Wane ne ya fara yin tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma yaushe ne ya fara? Sannan sewa? Sannan wane salo ne makarantun tafsiri suka ɗauka a zamanin sahabbai da tabi'ai? Sannan tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda su suka fara zama suna tattara tafsirai, suna kuma ainihin rubuta tafsirai nasu na kansu, wane irin salo ne na ainihin tafsiri suka ɗauka? Masu saurare na, idan ainihin za ku iya tuna da darussan da muka gabatar a makon da ya gabata, mun yi tsokaci akan cewa mutum na farko da ya fara yin tafsirin Alkur'ani shine wanda aka saukarwa da Alkur'ani din, fiyayyen halitta, Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Allah ya saukar mishi da Alkur'anin kuma ya wakilta shi domin yi wa al'umma bayanin Alkur'anin da ya saukar musu. Allah ya ce, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim." Mun saukar maka da Alkur'ani ne don ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lallai Annabi ya tsayu da yin waɗannan bayanai, nau'i nau'i na bayani. Bayanin farko shine ya karantar, ya bayyana don a yi wa abin kyakkyawar fahimta. Bayani na biyu shine abin da yake musu yayin da kuskure ya samu ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu na fahimta ko kuma ainihin aikin Alƙur'ani mai girma. Bayani na uku shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aza su a aikace akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora shi a kai, ko da ba tare da ainihin bayani ba na fatar baki. Bayanin farko shine abin da ya fi yawa a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun fahimci haka ne a cikin asaran da muka karanta a baya, a inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce idan suka koyi karatun ayoyi guda 10, ba za su wuce su ba sai sun iya karatunsu, sun haddace su, sun san ilmomin da ke ciki, sannan sun yi aiki da su. To idan sahabi ya ce sai ya koya, ya iya, ya gane fassara, ya gane ma'ana, ya yi aiki, waye malamin shi? Waye malamin shi da ya koya mai waɗannan abubuwa? Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan magana, kaga a fakaice sahabbai suna nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tarbiyyar su, ya karantar da su, ya haddatar da su, ya fassara musu, ya nuna musu ma'anar, sannan ya ɗora su akan aikin, sannan sai a ƙara daga ayar da ainihin aka kwana. Wannan yana daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, tarihin fassara Alƙur'ani da bayanin Alƙur'ani a musulunci ya fara daga kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Innama inda malamai suka tattauna, kamar yadda Sheikhul Islam da Al-Imam Suyuti suka tattauna, shine ko Annabi ya fassara wa musulmi Alƙur'ani gaba ɗayan shi ne? To, idan aka ce fassarawa ko tarjama, ya kamata wannan technicalities ne, wato waɗannan istilahat ne kawai na malamai. Asalin fassarawa abin da take nufi bayani kawai, shine abin da take nufi bayani. Amma tarjama ita ce irin fassara da muke gani a gefen ainihin harshen Larabci na Alkur'ani, ko a yi da Hausa, ko a yi da Faransanci, ko Yarbanci, ko da wani yare mabambanci. Ta yiwu wani abin in aka fassara maka, in ka karanta shi ba za ka gane shi ba sai ka samu bayani. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba tarjama Alƙur'ani yake ba, domin Annabi baya jin wani yare in ba Larabci ba, sallallahu alaihi wa sallama. Kenan ashe abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi shine bayani, shine tafsiri, shine sharhi, sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan bayanai ko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, yana yin su ne da iyakacin yadda sai mutum ya gamsu, ya fahimci haƙiƙanin abin da ainihin ake nufi. A ƙarƙashin wannan ne zaka ga sahabi ya jawo dogon hadisi. Idan ya jawo dogon hadisi, sai ka ji ya cike da wata aya, ya ce ai in kun so ma ku karanta inda Allah yake cewa fitratan lahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da Muslim, wani lokaci yake karantar da sahabban shi, wato jama'a shi, shi Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abwahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kama tuntiju al-bahimatu al-bahimata al-jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a.
Thumma yaqulu Abu Huraira radiyallahu anhu: iqra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha ila akhir al-aya. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kowane ɗa ana haihuwar shi ne salin alin, a shirye yake da ya karɓi dukkan shirya da ta zo mishi daga Allah. Sai dai kaico idan iyayen shi Yahudawa ne, sai su gurɓata wannan tarbiyya tashi, sai ya zama ba Yahude. Idan iyayen shi Kiristoci ne, sai su gurɓata shi, sai zama Kirista. Idan maguzawa ne ko masu bautar wuta, su ma haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga kyakkyawan misali wanda kowa zai iya fahimta, sai ce ka dubi ɗan tinkiya sanda aka haife shi. Ka taɓa ganin an haifi ɗan tinkiya da tsagaggen kunne? Ma'ana kamar da Hausa yanzu ka ce ka taɓa ganin inda aka haifi ɗan agwagwa da tsagaggiyar ƙafa? Din da kaga tinkiya da tsagaggen kunne ko agwagwa da tsagaggiyar ƙafa ko ɗan mutum an yi mishi tsaga, ba haka ainihin ya zo ba. Gwargwadon yadda iyayen shi suke haka suka yi mishi tsaga, gwargwadon yadda masu mallakar wannan dabba suke haka suke tsaga ta. Haka duk inda kaga ɗaya duro duniya salin alin zuciyar shi take fara kar. Amma al'ummar da ya taso cikinsu su ne suke tasiri dangane da irin aƙidar da zai ƙudurce. Yanzu kaga wannan hadisi ne, ashe wannan hadisi ya zo ne don ya fassara wata aya wadda sai daga bayan kawo hadisin sai Abu Huraira ya ce in kun so ku karanta idda Allah yake cewa fitratallahi allati fatara nasa alaiha, halittar Allah kenan wadda haka Allah Maɗaukakin sarki yake halittar jama'a. A ƙarƙashin wannan, ashe wannan hadisin duk tsawon shi da ya zo, ya zo ne don ya bayyana menene ake nufi da halittar Allah. Ana nufin Allah yana yin halitta ne ya bar mutane salin alin, sai dai iyayensu ko kuma wasu shaidanu su zo su kawar da su akan hanya. To idan kun gane wannan jama'a, wannan yana daga cikin uslubin bayani na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbai, shine ya bayyana musu bayanan da har sai sun gamsu ƙwarai da gaske. Dubi bayani dangane da alamomin tashin alkiyama, ɗauki misali dangane da fitowar rana daga yamma, ɗauki misalin sauka Annabi Isa a ƙarshen duniya, ɗauki misalin Ya'juj wa Ma'juj, ɗauki misalin fitowar Almasihu Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sharhi game da waɗannan abubuwa fes, amma yana sharhin yana tsuntsun ko ayoyin Alƙur'ani yana ƙara musu bayanai a kai. A ƙarƙashin haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ingantacciyar maganar da malamai suka tabbatar kamar yadda ne ishara daga Ibnu Taymiyya da Suyuti, shine dukkanin Alqur'ani manzon Allah ya bayyana wa sahabbai shi gaba ɗaya, babu abin da ya ɓoye. Domin tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, an saukar musu da littafi ne don kai musu bayanin duk abin da aka saukar musu. Sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya yi wannan bayanin. Na biyu, dukkan kuskuren da sahabbai suka samu kansu game da fahimtar wata aya ko wata sura ta Alkur'ani, sai da manzo Allah ya ɗora su akan abin da yake daidai, bai yi kara ba, domin malaman ilimin usulu sun ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajati, bai halatta a jinkirta bayani daga lokacin da ake buƙatar shi ba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama duk sa'ad da ya riski wani kuskure dangane da waɗannan sahabbai, sai ya tsaya ya yi musu sharhi sun fahimta. Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi duniya da lahira. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kai yakan ainihin wato kwatanta wa sahabban shi aikin wani abu daga cikin al'amuran da Allah ya wakilta shi yayi a aikace. Misali, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake zuwa masallaci, sai ya hau matakalar farko ta mimbari, ya kabbarta sallah, ya yi Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, sannan sai ya sakko da baya, sai sujuda a ƙasa, wato ƙasan mimbarin. Haka da ya idar da sallar sai dawo ya zauna dafa'an akan mimbarin, ya ce na yi sallah akan mimbari ne domin ku hangi sallata kuma ku koyi yadda ake sallah akan mimbari in ta kama. Duk wannan menene? Duk bayani ne. Ma'ana hawa da ya tudun mimbari domin na nesa masu hango shi. Sannan kuma ƙarin hikima ta biyu shine ya hau ne domin ran da wani limami ya hau mimbari yana sallah ka a ce ya zo da sabon abu. Ran da wani limami ya ɗari mamun shi da wani ɗan tudu kaɗan, kar a ce liman ya yi girman kai.
Idan kun gane wannan jama'a, a takaicen takaitawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sharhin Alqur'ani, yayi wa bayanai, yayi wa sahabbai bayanan shi baki ɗaya, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To daga nan sai ainihin al'amarin malanta ya koma wurin zakakuran sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama teku ce wajen ilimi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga dai shi kadai ne, shine malamin tafsiri, shine malamin tauhidi, shine malamin tarihi, shine malamin aqida, shine malamin lughal arabiyya, shine malamin tarbiyya, shine malamin fiqh, shine malamin komai. To wannan irin goma da goma sai ɗan gata da Bahaushe ke cewa Allah ya haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ita gaba ɗaya. Amma wannan baiwar kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai ya rarraba ta a tsakanin ainihin sahabbai ɗin. Idan aka zo magana Alƙur'ani, ana magana su Sayyidina Ali ibn Abi Talibin kenan wajen ƙira'a da tafsirin shi da haddashi. Abdullahi ɗan Abbas, ƙira'a da tafsirin Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Mas'ud, Ubay ibn Ka'abin da makamantan waɗannan su ne zakakuran alarammomi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka zo al'amarin da ya shafi hadisi fa, ana komawa kan su Aisha ne, su Jabir, su Abu Huraira, su Abu Sa'id al-Khudri, su Anas dan Malik da makamantansu. A ɓangaren hadisi su kuma idda suka riƙe wa manzon Allah gado kenan sallallahu alaihi wa sallama. In ka to ɓangaren fiqh fa, sai ka ga manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Umar, su ne ainihin malaman fiqh, irin su Mu'az dan Jabal, irin su Abdullahi dan Umar. To haka al'amarin ya kasance a ɓangaren tafsiri. Haƙiƙanin al'amari, ba dukkanin ainihin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne suka ƙware game da tafsiri ba. Ashe wannan ya mana ishara zuwa ga cewa idan Allah ya maka baiwar ɗalibai da dama, bayan ka karantar da su karantarwa wadda za ta kai ka iya bambance wane yana da baiwa akan kaza, to sai ka zo ka kasafta makarantar ka ta zama faculty by faculty. Ka kasafta waɗanda kaga Allah ya musu baiwar Ƙur'ani, ka ba su wannan dama, ka haɗa su da kayan aiki. Waɗanda kaga hadisi, ka ba su wannan dama. Sai zama kai ɗaya ne, amma sai ka ƙyanƙyashe su iri-iri kwatankwacin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yi.